إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, barkamu da haɗuwa wannan lokaci ƙarfe 8, duk da mun yi samu ɗan ƙarin wasu 'yan mintuna da muka sanar da cewa za mu gabatar da tsokaci, za mu gabatar da jawabi game da maganganun wannan dattijo da kuke gani a kafe, wato wanda ake kira da Abdullahi Uwaisu ko Malam Abdullahi Uwaisu. Yawan musulmi, wannan bawan Allah Malam Abdullahi Uwaisu shi ne kamar da kuke gani mai furfura, wanda hakan zai saka za ku saurari jawabin mu tattare game da shi cikin girmamawa. Ina ce muku cikin girmamawa shine wato za mu tattauna da shi. Idan shi ya yi hali irin namu, to mun Allah da za mu arna shi halin mai masa, ko da muna ganin cewa salon da ya bi bai kyauta ba, bai kyautu ba, wannan ba zai hana mu mu bi masa salon da muke ganin mala Allah shi ya fi kamata ya siffantu da wannan salo ɗin yayin gabatar da jawabansa ba. Abu na farko, yawa musulmi, shi wannan bawan Allah shi kaɗai ne duk faɗin ɗariƙar Tijjaniya yake iya ƙoƙarin ya yi magana wacce za ta ruɗi gama garin mutane ta fuskar a raya cewa shi mai ilimi ne, malami ne kafaffe. Har ma ba wai gama gari ba, ya ruɗi ƙananan ɗalibai na ilimi su tsorata da shi, su fahimci cewa wannan ba ƙaramin hamshakin bijimin malami ba ne ba a ɓoye. Saboda haka ga jawabansa nan ma yana yin su ne shi na ilimi. To wannan take da wannan suna da wannan laƙabi da Malam Abdullahi Uwaisu yake ƙoƙarin ya cirata a wannan ƙadiyya, ya zama wajibi mu wa mutane bayanin abin da shine haƙiƙa, shine tabbas, kuma shine a ƙasa. ‘Yan uwa musulmi, wannan bawan Allah ya yi magana a wajen taro da suka gabatar a masallacin Shehu Ahmadu Tijjani da yake ƙofar mata a cikin birnin Kano. Wanda ni dai gwargwadon abin da na gani sai na kamar ma shi kaɗai aka shirya wa kawai ya yi jawabi. Domin ni na saurare shi gaba ɗaya, ina nasiha ga duk wanda bai saurare shi ba, ya koma ya je ya saurari cikakken jawabinsa, ba guntattakin da ake yaɗawa a social media ba kawai. Lallai an kaje ka saurari cikakken sautin, zaka ƙara samun ƙari kan duk abin da kake ganin ka saurara a wa'innan guntatakin sautukan da suke yawo a social media. Ni da na saurare shi, yana daga cikin abin da na fahimta, sai na fahimci shi aka haɗa wa mata ran gaba ɗaya a madadin Tijjaniya ya zo ya yi jawabi wanda suke ganin jawabi ƙarshen jawabi da za a iya yi na ilimi akan wannan matsalar shine jawabinsa. Malamin ya fara jawabi ne kai tsaye, shi abin da ya dame shi shine zaman nan da aka yi na shura. A cikin jawabansa ya ba da takaitaccen tarihin abin da yake faruwa, cewa an kawo gwamna ƙorafi, gwamna ya miƙo wa shura, shura ta yi funding committee, committee sun je sun tato matsaloli huɗu, kuma an zo an yi zama. Amma ya siffanta wannan zama da aka yi da cewa ba a girmama ilimi ba, ba a yi shi bisa doron ilimi ba. Ma'ana zaman da aka yi na shura, wannan zama da kuka gani da aka zo aka yi shi dan a bawa Malam Lawan Triumph damar ya gabatar da abubuwan da ya dogara da su cikin kore Jingina wa ma'aiki alaihi salatu wassalam waɗannan ababe na haihuwa da shayi da haihuwa da yankakken cibi, ya zo ya yi jawabi da me ya dogara wajen korewa, wacce wannan korewa ta ba shi dama ya ce abin ma bai da daraja, ana ma iya samun gurin waɗanda ba musulmi ba. Malam Lawan wace wannan zaman, Malam Lawan ya ce gaba ɗaya ba a gina shi kan ilimi ba, bai ginu kan ilimi ba. To kun ga anan nake so in ce muku yan uwa musulmi, idan majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya, babban kwamitin Tijjaniya ya siffanta wannan zaman da cewa bai ginu akan ilimi ba, ma'ana ba su yadda da shi ba. Saboda haka yanzu yan ɗariƙa sun fitar muku da matsayarsu ƙarƙashin a bakin wannan bawan Allah cewa su ba su yadda da wannan zaman ba. Wannan magana da na faɗa muku ta cewa zaman ba zama akan ilimi ba, wannan magana Abdullahi Uwaisu ce, tana cikin wancan sautin. Kun ga da ya ce ba gina shi akan ilimi ba. To shikenan, idan za a gina wannan maganar akan ilimi, ya za a yi? Za ku so ku tambayi Malam Abdullahi Uwaisu, ya za a gina ta akan ilimi? Ba zai iya faɗa ba. Shi kansa abin da yake ishara, abin da ita tattauna akai a wajen wannan taron yana nuni cewa zaman an gina shi akan ilimi, domin shi ma ya tafi ne na ta ƙoƙarin ya kare inganci ko ya kare matafiyar wannan hadisi da Malam Lawan ya kore ingancinsa, shi kuma yana ƙoƙari ne ya kare matafiyar inganta wannan hadisin. Kenan idan ya zama mai zuwa ya tattauna mas'alar hadisin cewa bai inganta ba, cewa abin ba karama bace ba, ba ko kuma cewa abin ba mu'jiza bace ba, ba karama bace ba, ba wani abu ne da yake banci Annabi sallallahu alaihi wassalam, ba ma daraja bace ba. Idan ya zama wannan shi da abin da Malam Lawan yayi, sai ka zo ka ce kuma ba a yi zaman da ba gina shi kan ilimi ba, kai kuma sai ka zo kana maganar cewa ya tabbata, kai ba kana ƙoƙarin kawo dalilai. To kenan ban san yaushe za a yi zaman da yake gina kan ilimi ba. Ilimin shine a faɗa abin da kake so. Abdullahi Uwaisu ya nuna cewa kamar rashin cancantar zaman da a siffanta shi da ilimi shine rashin ba da damar a tattauna. Wannan kuma ka samu matsala ne a ƙwaƙwalwa ta yadda baka gane manufar zaman ba, baka gane manufar wannan zaman da kuka yi ba. ‘Yan musulmi, a cikin ƙoƙarinsa ya nuna Malam Lawan Triumph ya kawo maganganun wasu sufaye don ya yaudara, ya nuna gashi nan ma har sufaye sun yadda akwai ababe da kuke faɗa daren maulidi da basu tabbata ba. Malam Lawan ya kawo maganganun sufaye, sai yake so ya lazumta wa Malam Lawan sai dai in ya lazumci manhajin sufanci gaba ɗaya, in dai yana so yayi hujja da maganar wani sufi. To ana akwai abu guda biyu da Abdullahi Uwaisu ya nuna gaskiya ba fahimtar ilimi ba kuma alaƙar karatu kake ba. Wallahi jawabinka a nan gurin ya fi kama da jawabi na awam, na gama garin musulmi, na gama garin musulmi, amma bai yi kama da jawabi na ilimi ba. Lokacin da Malam Lawan ya kawo muku maganar sufaye, ce ice har a cikin sufaye an samu masu tabbatar da ana jingina wa Annabi Salama ƙarerayi a daren Maulidi. Yanzu wannan maganar shimfiɗa Malam Lawan yayi da ita, muqaddima iri ita da suke tabbatar da cewa ka saka alamar tambaya. Malamai sun sa alamar tambaya kan ababen da sufaye suke jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a cikin dararen bukukuwan Maulidi. Wannan muqaddima da sai ya kawo maganganun wasu sufaye, sai wai Abdullahi wai suke cewa sai dai in ya koma sufanci ya lazumci manhajin waɗannan malamai na sufanci gaba ɗaya in har yana so ya kawo maganar su. To ai ba yana kawo maganar su bane ba dan kansa, yana kawo maganar waɗannan ne dan kai Abdullahi Uwaisu, baka fahimta ba. Shi Malam Lawan ya kawo wannan magana ne dan kai ka amfana, cewa ga maganar iyayen gijin kuma malaman sufanci ga abin da suka ce. Ba wai ya kawo bane ba dan karan kansa, domin da ya kawo maganar Ibn Taymiyyah, da ya kawo maganar Ibn al-Qayyim, da ya kawo maganar jagororin sunna, sai ka ce waɗannan ai dama 'yan adawa ne dan sun ce ana jingina wa Annabi ƙarya, ba mamaki a daren Maulidi, ba mamaki. To amma sai ya kawo maka daga cikin sufaye 'yan uwanka waɗanda kake tafiya ta farkin su, Sai ya kaje maka wannan dan me? Dan ya zame maka hujja cewa zan baka hujja dan ka gamsu kakka shiga dawa, bari in baka ta waɗanda ka yadda da su. Wannan baya nuna kuma ka ce wai sai in zai yadda da duk maganganun waɗannan malamai, ai ba dan kansa ya kawo ba, shi ya wadatu daga maganganun waɗannan. Kaga Abdullahi wasu bai gane wani yare na ilimi ba. Yare na ilimi shine misali idan kana tattaunawa da ɗan PDP da APC, bari wannan misalin jama'a su gane. Sai ka zo ka ce ai gashi cikin APC ɗin ma an samu masu sukar gwamnatin APC a Kano misali, ban sai abu haka abu yake ina ga. Sai ka zo ka ce ai har cikin 'yan APC an samu masu sukar tafiyar APC. Wannan kana kawowa ne dan shi wannan ɗan APC ya gamsu cewa APC akwai matsala, gashi har 'yan APC suna sukar APC. Ba yana kawowa bane ba dan shi ɗan ADCM ko PC PDP wai sai ka ce da shi to in dai haka ne ai sai ka yi daka da APC, domin wannan da ka ce ya faɗa shi ma ɗan APC ne yake suka APC, to in dai kana so ka yi hujja da magana sai dai ka da APC. Kai da kake cikin APC tukunna kai wannan magana take lazimta, ba ni da nake waje ba. Amma abin mamaki Abdullahi Waisu bai fahimci wannan yaran ba, bai fahimci mai Malam Lawan ya dai fahimci cewa wannan magana tana ɗauke da saƙo, al'umma za su fahimci oh ashe cewar da ake yi wahabiyawa ne kaɗai masu kore irin waɗannan, ashe ba su kaɗai bane ba. To anan ma'ana ta farko kenan da Malam Lawan ya sa ya kawo da magana. Ma'ana ta biyu, kuna da wani ƙuduri cewa duk wanda ya soki ingancin wani hadisi da yake ɗauke da wani saƙo ko ma wanda irin saƙo ne, wai ma'ana yana sukar lamirin wanda saƙo yake tafi a kansa ne. Misali, zan baka misali wannan nawa da na lazumce shi. Akwai hadisi cikin Tirmidhi da yake cewa Annabi sallama ya ce addu'a'u mukhul ibada. Addu'a'u mukhul ibada. Ma'ana addu'a ita ce ɓargo na ibada, ita ce ƙashin bayan ibada. Wannan hadisin malamanmu sai su ce bai inganta ba wannan hadisin. Su ce wannan hadisin bai inganta ba. Idan suka ce bai inganta ba, shin suna nufin cewa addu'a ba jigo bace ba cikin ibada? Haka suke nufi? Ba haka suke nufi ba. To amma ku su ba sai kuka ce duk wanda ya raunana wani hadisi to ma'anar maganarsa shine sukan lamirin wanda ake maganar kansa. Bana an haifa Annabi sallama da shayi sai na ce hadisin bai inganta ba, to wai na zage ma'aiki. Wai na zage ma'aiki. Yan uwa musulmi, wannan littafin littafi ne mai suna Al-Ikhna'iyya. Al-Ikhna'iyya littafi da na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yana hakaito irin wannan usulubin a matsayin tsohon usulubi ne na sufaye. Duk lokacin da aka kore inganci ko aka yi saɓani kan wata matsala sai su juya zancen. Ibn Taymiyyah na raddi ne daga Al-Ikhna'i da yake ganin kore halarcin ƙulla gari ba dan tafiya masallacin ma'aiki ba, dan zuwa kabari kawai, wannan bid'a ne. Sai Al-Ikhna'i yake jingina wannan ga cin mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yake jingina cewa wannan cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi ne, wato zagi ne, cin mutunci ne ga ma'aiki. Saboda me? Saboda ka ce bai halatta ba. Kenan duk sanda malamai suka yi saɓani kan wajibci da haramci da kaza a wata matsala, sai ka ɗauki wani magana, to kawai sai a lankaya maka cewa kana cin mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ne. Shi yasa ne yake cewa, yana magana cewa annal kalama fil ahkam shar'iyyati mithlu kawn al fi'l wajiban aw mustahabban. Lalle magana a game da shari'a cewa wannan aikin wajibi ne ko mustahabbi ne, aw muharraman aw mubahan, la yustadallu alayhi illa bil adillati shar'iyyati min al kitabi was sunnati wal ijma'i wal i'tibar. Yace ba a hujja kan halaccin wani abu ko haramcinsa sai da dalilai na shari'a. Sai yake cewa sai Ibn Taymiyyah yake cewa ainihin wato saboda haka duk wanda kaga ya tabbatar da wani hukunci ya ce wajibi ne ko ya ce haramun ne, to ana kafa hujja ne da shari'a. Shine sai yake cewa, sai Ibn Taymiyyah yake tabbatar da wannan asali, yake cewa walihadha, saboda aka yake cewa wal kalamu fi dhalika, Sawa'un ta'allaqa bi huquqir rabbi azza wa jalla aw huquqi rasulihi aw ghairi dhalika, la yadkhulu shay'un min dhalika fi masail sabbi al-anbiya'i wa tanaqqushihim wa ma'adatihim. Ice yin jawabi a irin wannan babun, ka ce hadisi kaza bai inganta ba gwargwadon ƙa'idojin ilimin hadisi, kuma sai ya zama hadisin yana ɗauke da wani saƙo da ike taɓa wato huquqin rabbi, darajar haƙƙin Allah, ko au haqqu rasulihi, ko yake taɓa haƙƙin manzansa sallallahu alaihi wasallam, aw ghairu zalika, ko wani haka, la yadkhulu shay'un min zalika fi masail sabbil anbiya. Wannan baya shiga matsalolin a ce an zagi annabawa ko an zagi Allah, saboda ka ce ai hadisin da yake cewa addu'a mukhul ibada, wannan hadisin bai inganta ba, sai a ce to wannan ya taɓa Allah, ya ce ma wai addu'a ba ƙashin ɓargon ibada bace ba. Wannan hadisin da na soke baya nuna ka ci ƙa'idoji da na ilimi, tattauna ce ta ilimi, baka iya mayar da shi ka ce an soke ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sai yake cewa wa in kana almutakallimu min ha'ula'i mukhti'an aw musibuhum, yake cewa ko da kwa mutum yayi kuskure, yake cewa fa inna musibahum wa mukhti'ahum inna ma maqsuduhu ittiba'ur rasul. Yace saboda wanda i daidai din cikin su da wanda i kuskuren cikin su, burinsa shine ya za a yi abu ma'aiki alaihi salatu wassalam. To shikenan, tunda ku su ba kuna da ka'idar duk wanda isoke ko idrauna na wani hadisi da yake ɗauke da carbi ko yake ɗauke da ainihin wato wani abu cikin abubuwanku, sai ku ce wannan maƙiyin manzan Allah ne sallallahu ta'ala sallam. To sai Malam Lawan ya kawo muku daga cikin sufaye ga waɗanda suka tabbatar da cewa ana faɗar hadisai da'ifai kuma da na ƙarya a wajen bukukuwan maulidi. Suka ce galibin abin da ake jingina manzo Allah sallama asira da tarihinsa na ƙarya ne. Wannan shine yasa Malam Lawan ya kawo wannan. Sai kuma ka ce mai sai dai ilazumci maganar su, shine sai ka ce masa sai dai ya lazumci maganar wannan da ya kawo maka ne kai daga cikin sufaye. To ga wasu nan su ma sun kora ingancin wannan hadisin, su ma sun ci mutuncin manzon sallama kenan, su ma makiya manzon Allah nake na sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan fa shine abin da ake nufi. Wallahi ya gagari Malam Abdullahi Uwaisu ganewa. Abin da ake nufi Malam Abdullahi Uwaisu, tunda ku a gurin ku sufayi duk wanda ikore ko i naƙadi ko ikore ingancin wani hadisi bisa ƙa'idojin ilimi, kuna cewa da shi wannan mutumin ya ci mutuncin manzon Allah, kamar wannan hadisin na haifar Annabi sallama da yankakken cibi ko da kashayi, sai kuka ce wannan cin mutuncin ma'aiki ne alaihi salatu wassalam, jingina kore ingancin cin mutuncin manzon Allah sallama ne. Kuka ce ƙarya ne an haife shi da su. Kuka ce wanda kuma kore ingancin makiyin manzon sallama ne. Sai Malam Lawan ya kawo muku daga cikin sufaye, ice ga wasu ma ku karɓa, su ma sun faɗa, su ma ko za ku faɗi irin abin da kuka faɗa a kanmu a kansu. Shine fa maganar fa. Ko kuma manufar shine tunda ku sufaye ne, in mun kawo muku maganar malaman suna ba ku yadda, to ga sufaye zan fara maka da su, ƴan ɗariƙarka, wanda maganar su kai za ta iya lazumta tunda kai ne sufi, amma ni ta ina za ta lazumta? To amma saboda gwaranci da gigin tsufa da ƙuruciya, ko in ce da hali na ƙuruciya irin na Abdullahi Uwaisu, sai kuma yana cewa wai ka kawo maganar suka yi raju, ka kawo maganar Haithami, duk da shi Haithami yake cewa, wanda kuskure ne, ba Haithami ba ne ba, ba Haithami ba ne. Zan zo wannan gyara, malamin ma da yake magana kansa bai tantance shi ba. Saboda haka sai ya zama me, sai ya zama cewa saboda haka sai ya zama cewa shi Malam Lawan abin da yake so ya aje maka na hujja baka ma fahimci ina ya nufa balle ka gane. To wannan fa shine fa jagora mai ilimi da aka aje musu. Gazali da kace kafa ya faɗo ta magana yake cewa ka'ida shine ilimin hadisi ana dogara ne da malaman fanni, ahlul ikhtisas. Cewa ba za a yi hujja ba ilimin hadisi sai da malaman ilimin hadisi. Dan me Malam Lawan zai ɗauko maganganun waɗanda ba masu ƙarfi ba, ba imma ba ilimin hadisi? Har yanzu abin da baka fahimta ba, ya kawo maka maganar waɗannan da kake ganin ba malaman hadisin ba ne cikin sufayi. Yana so ya ce maka hatta raunana a ilimin hadisi, hatta raunana da ba su kai da yan kuci ku ba ma ilimin hadisi, waɗanda ba ma ganewa suke ba ma, wani daga cikinsu kamar inda kai ka faɗa shine ainihin wato Gazali yana cewa bida'ati Fi ilmi hadisi musda, cewa ilim wato kaso na rabona ilimin hadisi kankani ne. Malam Alawan yana so ya ce da kai hatta irin su wannan su Gazali ɗin naku na sufanci, hatta su duk da ba su da baiwa a ilimin hadisi, hatta su sun yarda da cewa hadisin nan na cewa an haifa Annabi sallama da kaciya mai rauni ne. Kenan me yake so ya nuna ma cewa idan hatta ƙananu 'yan firamare a ilimin hadisi irin su Gazali sun yarda da bai inganta ba, ina kuma ga profesoshi a ilimin hadisi, ina kuma ga profesoshi? Shi da fa ma'anar kawo maka waɗannan da kake cewa ba masana ilimin hadisi ba ne ba, an kawo maka maganar su ne dan a nuna maka 'yan firamare ma ilimin hadisi sun san wannan hadisin bai inganta ba, ina kuma ga profesoshi a ilimin hadisi, ina kuma ga dakkan malaman hadisi. Shi yasa aka kama nan, wai sai shi kuma ya rude, wai ai in za a yi hujja ana kawo maganar kafaffun malaman hadisi ne. Ai ba rasa su aka yi ba, kai ka san ba yadda za a yi waɗanda suke inganta hadisan ƙarya irin su Garzali kuma yau su yadda wannan hadisin mai rauni ne, sannan wai ka zauna ma kana da ja. Ai abin da ake nufi, duk lokacin da aka samu mafi ƙanƙanta ɗan firamare a ilimin hadisi irin malamanku na sufanci sun yadda da wannan hadisin bai inganta ba, to ina kuma ga dakkan malaman hadisi? Kenan ana so a nuna maka wannan hadisin rauninsa ya kai har masu makafi ma, masu makafi ma ilimin hadisi, masu gani da dishi-dishi, su ma har sun kai su gane hadisin bai inganta ba. Shi yasa kawai aka kawo maka wannan maganganun. Wannan fuska ta ɗaya kenan da yasa aka kawo maka wannan maganganun na su Garzali da kake cewa ba san ilimin hadisi ba. Fuska ta biyu da yasa aka kawo maka wannan hadisan, aka maka magana su akan ilimin hadisi cewa sun raunana wannan hadisi su Garzali. Fuska ta biyu da ta sa bayan a nuna ma har ƙananu irin su sun gane da basu kai sun kaba ilimin hadisi su iya ganewa, ina kuma ga manyan malaman hadisi. Me dalili na biyu na kawo maka maganar su? Dalili na biyu na kawo maka maganar su shine a matsayinka na sufi, kuma ilimin hadisi ba na sufaye bane, ilimin sunnar Annabi sallama na ahlus sunna ne. To bari a nuna maka cewa in an kawo maka asalin malaman hadisin ba lallai ka imani ba, bari a kawo maka waɗanda suna ma iya dama inganta hadisan ƙarya idan suna ganin ya ƙunshi wani abu da ya musu daɗi, irin su Garzali. Saboda haka shine fa ma'anar fa kawo maka maganar Garzali. Saboda haka bai kawo maka maganar Garzali dan kansa ba, ya kawo maka maganar Garzali ne, Imamu Garzali ne, dan kanka kai, dan kai ka amfana, ya zama ka shirye da wannan. To daga nan wa musulmi sai ya wuce gaba, sai ya kawo wai maganar wai Haithami, ko dan masu sauraro su ya Haisami. Shi wannan Haithamin da ka kawo a matsayin maƙiyin mai kafirta Ibn Taymiyyah, mai kaza mai kaza, wannan Haithamin da ka kawo ba shi kake nufi ba, kiyayewa ne ba kai ba, amma ba shi ne wanda kake magana a kansa mai wannan littafin da ka faɗa ba. Wanda kake faɗa shi ne Ibn Hajar Al-Haitami. Yanzu abin da zai nuna muku wannan shine mai ilimin cikin su, amma malaman ma bai bambancewa. Yadda a gurin zaman can da malamin da aka gyara mai malami masu suna iri biyu, to nan ma gashi ya ƙara samun wannan rikicewar. Shine yana so ya ce Haitami, sai yake cewa Haithami, mutum biyu ne. Shi Al-Haithami ya ma bar duniya ne kafin Ibn Hajar gaba ɗaya. Shi Al-Haithami ya bar duniya tun 807 ya mutu ya bar duniya, shi Haithami kenan. Amma Haitami shine wanda ya bar duniya 874. Haitami shine wanda kake so kai magana, mai littafin da kake so faɗa, ba Haithami ba. Akwai bambancin Haithami da kuma Haitami. Abdullahi Uwaisu malamin cikin ku kenan. Maganin ka kenan Malam Abdullahi Uwaisu da ka sako baki a nan gurin. Saboda me? Alhaitami shine wanda yake da, shine wanda Malam Lawan ya kawo maganarsa. Malam Lawan bai kawo maganar Haithami ba, kuma da izo gurin Malam Lawan bai ambaci Haithami ba, Haitami ya kawo, littafin Haitami ya kawo da yake sharhin Al-Minhaj. Saboda haka ba maganar Haithami ya kawo ba, ka cakuɗa zantukan guda biyu. Kana ji na ko? In ban da rashin damsul basirati irin ta Malam Abdullahi Uwaisu, ya zaka zo ka hada, afwan, ya zaka zo ka hada Haitami Wanda ibar duniya 900, afwan, ya bar duniya 974, ka zo ka haɗa shi, ɗazu na ce 874, 809 nake so in ce. Ka zo ka ɗauki wanda ibar duniya 804, 807, ka kai shi gurin wanda ya mutu 974. Haba Malam Abdullahi Uwaisu, kuma aka ce so musallama maka cewa kai malami ne. Sai yake cewa shi Malam Abdullahi Uwaisu Al-Haythami, duk da na gaya muku ba Haythami ba ne ba, Haythami ne, kuskure ne irin nasa, bai bambance malaman musulunci. A haka yake zama shine jagora, shine mafi ilimin su, sun tara shi ƴaƴan Shehu Shehu mai hula, ƴaƴan Tijjani na ƴan mota, ƴaƴan waye sanka, ƴaƴan waye, duk sun tara sun zauna suna jiran Abdullahi Wai sun zo sun aje shi a kujera, wai zai yi magana ta ilimi. Sai gashi karatun da Malam Lawan ma ya biya mai bai riƙe ba, wai ana Ibn Hajar Al-Haytami, shi kuma yana cewa Ibn Hajar Al-Haythami. Ba Al-Haythami ba, Al-Haytami. Wallahi sai ka riƙe wannan karatun. Wallahi Abdullahi wai sai ka riƙe wannan karatun sannan za mu rabu da kai. Ba Haitami ba, Haithami ba ne ba, Haitami ne. Haitami da kake kawo maganarsa shine makiyin Ibn Taymiyyah, shine mai cewa ai istighatha bin nabi, mai cewa a bautawa manzon Allah, shine mai yada maguzanci da kafirci. Shi Haitami shine naku. Haitami da imutu 900 974, wannan shine naku na sufanci wanda yake kira zuwa ga azo a istighatha bin nabi, ma'ana in za a shiga bala'i a roƙi manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Wannan shine Haitami, shine wanda yake kan irin tafarkin ku, shine wanda yake kan lalacewar tafarkin sufanci. Amma ba alhaitha da kake ta faɗa ba, ba alhaithami ba. Wato yan uwan musulmi, muna da Ibnu Hajar guda uku. Akwai Ibnu Hajar Alhaithami, akwai Ibnu Hajar Al-Asqalani, akwai Ibnu Hajar Al-Haitami. Ina fata mun fahimta. Ibnu Hajar Al-Haithami, wannan shine babban su, ya mutu tun hijirar Annabi sallama na 807. Shine mai littafin Majma'uz Zawaid, shine mai littafin Mawariduz Zam'an bi Zawaid ibn Hibban. Shi wannan na farkon Ibn Hajar Al-Haythami shine mai littafin Mawariduz Zam'an fi Zawaid ibn Hibban, wani gagon littafi na ilimin hadisi. Shine kuma mai zawaid, mai ainihin wato mai littafan nan na hadisi. Wannan ya girmi Ibn Hajar, ya girmi hatta Ibn Hajar, domin shi wannan ya bar duniya ne hijirar Annabi sallama na 807. Wannan shine Ibn Hajar na ɗaya da suka cakuɗe wannan tsoho. Sai kuma Ibn Hajar na biyu, Ibn Hajar Al-Asqalani. Shi kuma wannan ɗalibin na saman ne, ɗalibin na farkon can ne, Al-Haythami, Ibn Hajar Al-Haythami, ɗalibin na saman ne, ya bar duniya hijira Annabi sallama shi kuma na 852. Ka riƙe Abdullahi Wais, dan wallahi goben ka kare mana wannan kuskuren ba za mu saurara daga maka kafa ba. Wannan dai tunda shine na farko baka taba ba, za mu daga maka kafa. Saboda haka wannan shine Ibn Hajar na biyu. Sai kuma Ibn Hajar na uku, wanda shine wanda ba ma irin wa'annan biyun ba ne. Su wa'annan biyun duka alhamdulillah malaman musulunci ne dakka kafaffu na ilimin hadisi. Sai kuma na huɗu shine mai kira zuwa bautan manzon Allah, mai kira zuwa ga shirka da kafirci, maƙiyin addini, maƙiyin tauhidi, maƙiyin ainihin wato malaman musulunci. Shine Ibn Hajar Al-Haitami, wanda kake so ka kawo, wanda Malam Lawan ya faɗa a wajen zaman can kenan. To kai kuma ka zo ka canja kana ta cewa Haithami, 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 kuma wai duk kai a Tijjaniya kai ake so a saurara. Can makarya wai mana hauka a cikin At-Tarikhul Kabir, yayi mana shirme a manhajin malaman hadisi, ya zo yana raba littattafan tarihi da littattafan hadisi, ya zo ya gaba gyaɗa, mun sallame shi ya tafi. Kai kuma yanzu ka kawo mana kanka wai malaman musuluncin ma wai an ma karatun. Malam Lawan da ya daga littafin Ibn Hajar Al-Haytami ɗin nan sai da ya faɗi sunansa Al-Haytami. A gurin ma sai da ka zo kai mai ƙarya, ya ce Sakhawi ka ɗau, ya ce Abdus Samad Sakhawi kada, sai da ya karanta fa sunan wancan, cikakken sunansa Malam Lawan ya karanta, cikakken sunansa Malam Lawan ya karanta Ibn Samad Sakhawi.
Amma sai wai ka tashi wai zaka mai gyara, wai Sakawi dai na yi mamaki, amma dai Sakawi ai ɗalibin Ibn Hajar ne 902. Aka ce ma ba shi bane ba, kai kawai ɗaya ka sani Sakawi? Wani irin ruɗaɗɗe ne kai? To shi ne yanzu ka ƙara towa za ka yi wannan ruɗin? Shi ne ka zo ƙara ɗaukar Ibn Hajar Alhaitami kana ta jibga mai Alhaithami. Alhaithami ai malami ne, amma Alhaitami wannan da kaga an kama magana sa an kawo maka ne saboda kai 'yan ɗariƙa ku a matsayinku na rubabbu masu ganin bautar annabawa, yadda kiristoci suke ganin bautar annabawa haka kuke ganin bautar annabawa. Shi yasa sai aka maka maganar 'yan uwanku ma, irin yadda in zamu debate da kiristoci muke karanto musu Bible, tare da cewa wannan Bible ɗin da yake hannunsu ba mu imani da shi ba, ba shine littafin Annabi Isa ba, an jirkita shi, an cakuɗa shi, ƙarya ta yawa a cikinsa. Amma tare da haka za mu tattauna da su, mukan duba ciki mu gano abin da yake na gaskiya, ragoye-ragoyen gaskiya da shi, sai mu dinga kafa musu hujja da ita. Littafin da kuke riƙewa a ƙirji ku tafi coci, a cikin sa ma gashi. To shine fa abin da Malam Lawan yi maka, wanda ka yarda da shi Alhai Ibn Hajar Alhaitami, mai kiran kuma kenan zuwa ga bautar manzanni da annabawa, shi ma ya yarda cewa wannan hadisin na cewa Annabi sallama da shayi kuma an yi kaza an yi kaza ƙarya ne, shi ma ya ce ƙarya ne. Yanzu wannan yana lazimtar Malam Lawan ko kai ike lazimta? Kai ne aka kawo maka iyayen gijinku, kai ne wanda aka kawo maka maganar iyayen gijinku. Amma ka ce wai to in dai zaka kawo maganar Alhaitami, duk da kai ba Haitami kake cewa ba, Haitami kake cewa abu a ruɗinka. In dai zaka kawo maganar Alhaitami, to sai dai in zaka yi da duk abin da yake kai. Ai naka taɓa wannan ilimi yanzu kai, hal sami'ta taliba ilmin muhtaram? Hal marra bika talibu ilmin muhtaram yulzimuka bi jami'i qawli alimin min al-ulama? Hal marra bika? هل مر بك في حياتك يا شيخ؟ هل مر بك في حياتك أحدا؟ هل مر بك أحد يلزم أحدا بجميع أقوال أحد من العلماء؟ Cewa idan zai zaka kawo min maganar malam wala, sai dai zaka yi da duk abin da yake faɗa. La haula wala quwwata illa billah. Hal fihi talibun muhtaram yaqulu hadha al-kalam? Yanzu dan Allah akwai ɗalibin ilimi muhtaram mai mutunci da ya san mutuncin kansa da zai faɗi wannan magana ta Abdullahi Waisu? Ba malami ba, ni dama ban taɓa zaton kai malami bane ba. Allah na gode ma, ni ban taɓa kai ka matsayin malami ba. Na rantse maka da Allah da ya tsayar da sammai bakwai babu dirka, ban taɓa ɗaukar wannan tsohon malami ba. Amma ni na yadda ma ka kaddara shi ɗalibin ilimi ne. Shin ka taɓa jin ɗalibin ilimi muhtaram mai mutunci da ya taɓa cewa wai in dai zaka kawo reference da maganar wani, sai in zaka yadda da duk abin da wani ya faɗa? Even ko researchers na boko da boko, ba wanda ya sai ce maka in dai zaka kawo min theory ɗin wani cikin masu bincike ka kafa hujja da shi, to sai dai in zaka yi da duk maganganunsa da iya a wannan fannin. Akwai muhtaram, akwai mai mutuncin da zai faɗi wannan magana? Abdullahi Waisu, a ina ka taɓa jin wannan magana? A ina ka taɓa jin wannan maganar? Haɓa Abdullahi Waisu, wallahi tallahi ka ba wa masu ganinka da mutunci kunya. In gaya ma gaskiya, billahi la ilaha illa huwa, Abdullahi Waisu, duk masu ganinka da mutunci ka ba su kunya irin yadda baka zato. Ka cakuɗa malamin da tsakaninsu ya kai shekara 100, ka cakuɗa su ka dinga faɗa suna ɗaya. Ka dinga faɗa suna ɗaya, kuma karatun sai da aka yi maka shi kafin nan. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan ilzamat ɗin da ya dinga yi, la talzamu, ba wanda take lazimta sai shi, la talzamu ahadan illa hu, ba ta lazimtar kowa sai shi. Saboda me? Abu ne yake faɗi cewa wai na kawo maka maganar shehunanka. Yanzu kamar ni in buɗe Jawahirul Ma'ani sai in karanto magana Ahmad Tijjani, in karanta ɗan Tijjani a irin wannan tsohon Abdullahi Waisu. Yanzu sai ka ce da ni wai in dai ina so in kawo ma magana Ahmad Tijjani sai in na ji daga Ahmad Tijjani ni ma. A ina aka taɓa wannan haukan? A ina aka taɓa irin wannan haukan a ilimi? Yan wa musulmi, cikin abin da wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari ya nuna shine Malam Lawan Ya kawo tarin littattafai, amma shi a zo a tattauna babu ma littafi, shi kuma wancan ya zo da littafi miliyan 1. To me za ka yi idan aka kawo littafin? Shi ne fa irin wannan maganganun da za ka dinga yi, sunan malamai ma baka bambance ba. Ya yi wata magana yake cewa wai ba dukkan hadisi ne maudu'i, ba dukkan hadisi maudu'i ne in wani malami ya faɗa ake yadda ba, ake sallama masa ba. Wannan ba mu da matsala da kai cewa babu wani malami da in ya faɗi magana wai ake sallamawa a ce kai na bisa wuyana, tunda mu kaga ba ɗariƙa muke ba ai. Amma yaya ake yi zuwa ake a baje hujja da ilimi, a gwara maganganun nasa da ilimi a gani za su hau? Yanzu in ka shirya wannan, tunda na ga da furfurarka, to ai sai ka ce ka shirya a fito a zo a yi munazara. Amma yanzu ka dawo bayan fage, bayan an gama zama kana zaune ka yi katakas, ka kasa me za ka yi, wai sai da aka gama bayan fili. Wannan gwandama ɗan ƙwallon da ake ƙwallo lokacin da ake ƙwallon yake cewa da kaza kai da aka za kai da yafi. Haba da Allah, haba da Allah Abdullahi Waisu. Yanzu a ce a zauna da kai zama, a gama zaman da kai kuma ka dawo bayan fili kana cewa wannan zaman ba a gina shi akan ilimi ba, to kai ne jahilin ɗaya na lamba ɗaya, kai ne jahili lamba ɗaya kenan a wannan zaman. In dai ba a gina wannan zaman akan ilimi ba da aka yi shi da kai, to kai kuma me kai? Su waye kuma jahilan? Me yasa kuke raina mutane hankali ne? Me yasa kuke raina mutane hankali? Abin da zan nuna muku Abdullahi Waisu kuma ya raina hankalin mutane shine yau sai ya zo ya ce a zo a tattauna a baje hujja akan me? Akan ingancin hadisin zomi. Wallahi ko ni na shirya, ko ni wallahi tallahi baka isa ka fita daga hannuna ba akan ingancin rashin ingancin waɗannan hadisan. Wannan da irin jahilcin da wannan tsohon yake faɗa, irin dai wannan jahilcin da wannan tsohon yake faɗa, na rantse muku da Allah da ya tsayar da sammai, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi babu yadda za a kasha. Ingancin hadisin kake so a tattauna? Eh, ingancin hadisan kake so a tattauna cewa bai inganta ba? To ai zuwa za ka yi ba kwatance kwatance ba, domin akwai wani abu da yake yi kwatance kwatance. Kun san kwatance kwatancen? Sai ya tafi ya ɗauko muku misalin wani hadisi, sai ya zo ya faɗa. Ina ba da mun bamta. Sai ya zo ya ce muku ga hadisi nan, ai afuwar kafin nan sai ya zo ya ce ai littafin al-mawdu'at da Ibn al-Jawzi, an samu Ibn Hajar ya fitar da wasu 20 da wani abu, ya kawo isnadin su daga Musnad Imam Ahmad, ya tabbatar da cewa waɗannan ba hadisan ƙarya ba ne ba. To yanzu Ibn Hajar da ya ce ba na ƙarya ba ne ba, irin yadda ka faɗa da molanka babu dalili, kawai ka tara 'yan tasha a cikin masallacin uban jarima Ahmad Tijjani ka dinga musu hauka, aka gaya maka da haka Ibn Hajar ya kafa wancan maganar. Idan haka Ibn Hajar zaka ga an yi littafi. Ai tattaunawa ake ta ilimi, baje hujja ake ta ilimi Abdullahi Waisu, amma ba shi a ci faɗi ba. Ya tafi yana kawo maganganun malaman hadisi. Wato cikin abin da yake na rudan mutane shine akwai ambatan sunayen littafai. Ya tafi cikin Alfiyatul Iraqi, ya tafi cikin Alfiyatul Suyuti, yana kawo magana cewa wai ba kowa ake kafa hujja da shi ba. Ame, ba kowa ake kafa hujja da shi ba wajen ingantawa da raunanawa ba, sai dakakkun malaman hadisi. Saboda haka sai ya ce ya malam Lawan zai kawo mana maganganun waɗannan bayan ba malaman hadisi ba ne. Har ma ɗaya daga cikin su Gazali yana cewa bida'ati fil ilmi hadisi muzda, cewa kaso na ko rabo na ilimin hadisi kankani ne. Ya zai kawo maganganun waɗanda ba kafaffun malaman ilimin hadisi ba? A nan gurin amsar da zan baka, tsoho, amsar da zan baka shine Malam Lawan bai kawo wannan maganar ta waɗannan malaman dan mazan a gurinsa madogara ba ne ba, sai dan a gurin ku sufaye madogara ne. Yanzu wannan irin salon ne baka sani ba? Wannan salon ne baka sani ba Abdullahi Waisu? Wannan salon ai a fili ike, ni na ɗauka. Zaka ji ne ma fasalo ne fa saboda kai mai shekaru ne. Kuma an samu matsala, an samu wasu masu rayan ilimi da sunna suna baka ma cewa wai kai malami ne, amma gwanda mu fito da tsaraicin ka a hankali kowa ya gane. A fa gurin da ake wannan zaman da Malam Lawan wanda kake cewa a zo a shirya muƙabala yanzu daga baya, a gurin aka ce to in muƙabalar ake so a zo a yi da yaron ku wannan barista ɗan almajiri, yayi shiru yayi tsit yayi laƙwam.
Me yasa a gurin baka ce a shirya muƙabala ba? To ka shigar da petition yanzu kai ma ga gwamnatin jiha, ka miƙa gwamnati kai ma yanzu mana cewa a haɗa ku muƙabala akan ingancin hadisin, tunda kai kana ganin hadisin ya inganta. Ina batun ina kake lokacin da aka ce da ɗan almajiri, barista ɗan almajiri, in muƙabala yake so a zo a yi? Yanzu kai me zai hana ka rubuta officially zuwa gwamnatin jihar Kano cewa kana buƙatar a haɗa ka muƙabala akan ingancin hadisin? Tunda na ga kana ta so ka nuna kana da wani kasuwa ilimin hadisi, wallahi yan uwa hayaniya ce da kama magana ba a gurinta ba, da haura da harbata mati. Harbata mati mana, in ba ihu bayan hari ba. Ka taɓa ganin ahli sunna yana gudun a zauna da shi akan hujja? Kai ka taɓa gani? Tunda aka haife ka, in ka kai kin kai ka yanke wa ƙasa cibiya, to tunda in kai in tsalle kai aka shimfiɗa ƙasa, tunda aka shimfiɗa ƙasa ka buɗe ido, ka taɓa ganin ahli sunna mai tsoron a zuwa tattauna da shi? Ka taɓa gani tunda kake? Tunda kake ka taɓa ganin ahli sunna yana tsoron a zo a tattauna da shi, a baje littattafai, a zuba hujja? Ka taɓa gani? Har ra'aita yawman يفر أحد من أهل السنة من مناظرة أهل البدع وإبراز ما عنده من الحجج والبراهين؟ هل مر بك في حياتك؟ قل كفدا منا. Saboda haka yanzu abu ne kawai mai sauƙi, Abdullahi Uwaisu, ka rubuta takarda official, ba ma sai ka miƙa gwamnati ba, dan ka miƙa gwamnati ka wahalar da kanka. Ka rubuta takarda, ni Abdullahi Uwaisu Limanci ina neman munazara da muƙabala da duk wanda kuke so a yi muƙabala da shi ta ɓangaren daga sunna, da ɓangaren ahlus sunna, kan ingancin hadisan cewa an haifa Annabi sallama da shayi da kuma yankakken cibi. Sai ka zo a yi munazara da kai, tunda kai bida'atuka fi ilmil hadisi ba muzdatun bace ba. In dai kai kana da ilimin hadisin ba kamar Garzali ba, tunda ka ce malamin ku Garzali, Imamu Garzali malamin ku, ka ce gabaki ɗaya ya ce bai iya ilimin hadisi ba. To kai ka iya ilimin hadisin, to kai zo. In kai ka iya ilimin hadisin zo, shikenan kawai, ba wani wahalar da kai fa. Abdullahi Uwaisu, ai kai ka iya da ilimin hadisin ko ba kamar shi Gazali ba ko? To kai ka rubuto cewa kana so a zo a tattauna da kai akan ingancin wannan hadisin. In dai baka rubuto takarda ba Abdullahi Uwaisu, in dai baka nemi munazara ba, to wallahi tallahi baka cika dattija a Tijjaniya ba. Har yanzu za mu ci gaba da kallon ka daidai kake da waɗannan yaran da suka taho daga filin bal suka tafi gurin gwamna. Wallahi haka za mu kalle ka, ba yadda muka iya, ba haka muke so ba, amma haka za mu hakura. Domin takaici ne mu ga mutum mai farfara da halin yara, ba haka muke so ba, ba haka muka so ba, haka ma za dole za mu hakura mi ma kallon yara. Domin me? Yanzu da Allah ku duba ku ga yan musulmi, a gama munazara daga farko har ƙarshe, wai sunan malamin da Malam Lawan ma ya karanto maganarsa, wai mutumin nan bai riƙe ba, wai bai riƙe sunan littafin, wai haitamin wai da Ibn Malam Lawan ya karanto, wai bai riƙe sunan haitamin ba. Ƴan wa musulmi, wai Ibn Hajar da ake da su guda uku a jere, wai bai iya bambance wanne ne ma Malam Lawan ya kawo littafinsa ba, amma ya zo ya ce wai a zo da littafi miliyan, shi ba zo da littafi ba. Wai a zo Malam Lawan a zo da littafi miliyan, shi ba sai ya zo da littafi ba, amma an mai kabbara an masa ihu. Bayan gashi na littafin ba ma a wanzo ma da shi ma, an gaya ma sunan mawallafin, an gaya ma yaushe ya mutu, an buɗa maka littafinsa, amma tare da haka wannan bai hana ka zo kai kwaɗo ka dinga faɗar sunan malamin da ba shi ba. Misalai da yake kawo yan musulmi, na fara mana ishara, zai tafi yana cewa a kawo maganganun malaman ilimin hadisi. In dai za a koma kawo malaman ilimin hadisi, ai ka san ka dawo sunna kenan, ba za ka sha ba, ba za ka sha ba, domin sunna ba taku bace ba. Ya buga wani misali yan musulmi game da wani hadisi na fa'iza qara'a fa ansitu. Wannan misalin ya faɗe shi a can gurin zaman, sai ya fito nan ma ya ci ƙara ba da misali da hadisin. Wai akwai hadisi da malamai wasu sun ce bai inganta ba, wasu suka ce ya inganta, amma malamai suka duba suka ga wanda suka ce bai ya inganta nan su suka fi dama akan daidai. Yanzu kaga a nan gurin da wannan abin da ka faɗa, da ka gane me ka faɗa Abdullahi Uwaisu, da ba za mu samu saɓani da kai ba. Ma'ana dalili da tattaunawa da hujja ita take tabbatar da wannan magana da haka take ko ba haka ba.
Ita ko ba za ta bayyana ba sai an zo an yi zama. Kenan har yanzu muna nan muna ƙara nana ta ma cewa ka rubuto buƙatar a zo a yi muƙabala da kai. Duk da cewa Abdullahi Uwaisu ya ce wai su usulubi ne matsalar su. Wai su usulubi shine matsalar su. Wannan yana daga cikin abin sharrin dan biɗa cewa duk sanda zaka tattauna da shi akan wata matsala sai ya gudu. Yanzu yan uwa ku duba ku gani. Ni ne na ce da kai hadisi da izo yana bayani akan an haifa Annabi sallama da shayi bai inganta ba. Tunda bai inganta ba, sai duk abin da na faɗa a kansa yanzu zai dawo kan ma'aiki bayan ni a aƙida ta bai inganta ba. Ni a aƙida ta hadisin bai inganta ba. To tunda bai inganta ba, duk abin da za a faɗa akan wannan maganar ni ba zan ƙudurci an yi sabo an yi ba daidai ba ai. Saboda me? Saboda ban yadda ya inganta ba ne. Kenan idan kana so ya zama nayi sabo, to kana buƙatar ka zo ka tabbatar min da ya inganta. Kenan har yanzu buƙata ake a zaman da ba sa so ko ba buƙata ake ba, buƙata ake a zuwa munazara. Yana cikin abin da suke ta wahalar da shura da shi yan uwa musulmi yan dariƙa, har yanzu suna wahalar da majalisar shura. Majalisar shura wahala take sha da mutanen nan, domin ka ji fa abin da ya siffanta zaman shura cewa gaba ɗaya bai ginu akan ilimi ba. Gaba ɗaya ba akan ilimi ba, akan tsari na ilimi aka yi zaman ba. Kenan ba zai sallama ba, zai biyayya ga abin da majalisar shura za ta fitar ba. To kuma wallahi in za a zauna a shura sau 1000 babu mahaukacin da zai ce wai wannan magana da nake yi in dai ina so in ce daidai na fike jawabi, to sai na kawo larabcin, sai na kawo ta a cikin littafi. Ai na karanta littafi ne na fahimta sai nake bayani. Haba da Allah. Yan wa musulmi, Abdullahi Uwaisu anan zamu bar shi, mu ce masa kawai wa in uttum udna. Mu ce masa wa in uttum udna. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.